Akwai tambayoyi da addu'o'i da yan uwa suke buƙata. Na farko, muna buƙatar addu'a ta musamman a wannan majalisi mai albarka. Kamar yadda kuka saba kuna taimaka, akwai yarmu, yar gidan Malam Ikrima, da ba ta da lafiya. Kusan satin nan gaba ɗaya ana cikin asibiti, ana cikin wani yanayi mara daɗi ƙwarai da gaske. Yarinya tana shan wahala. Akwai buƙata a taimaka mata da addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Kuma shi dan uwa Malam Ikrima, Allah ya ba shi haƙuri da juriya, ya riko da hannunsa, ya tallafa masa, ya ba shi ikon daurewa da jinyan wannan cuta da yake fama da shi a cikin iyalinsa. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya gaba ɗaya. Tambaya ta farko ya ce, akar makallahu, nakan ji wasu idan sun zo karatu suna cewa a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi har zuwa ƙarshe. Ya halatta in zan fara karatun Qur'ani na fara da shi? Ƙwarai kuwa, sunna ta tabbata idan mutum zai fara karatun Qur'ani ya iya fara da wannan a'uziya din, riwaya ta tabbata kan haka. Yace tambayarsa ta biyu, idan liman ya dago daga ruku'i yakan ce sami Allahu liman hamidahu, sai a ce rabbana wa lakal hamdu, kuma mamu ma za su iya faɗa? Ƙwarai kuwa, ya halatta in liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, kamar yadda ya zo a riwaya an ce idan qala al-imamu sami Allahu liman hamidahu qulu rabbana wa lakal hamdu, amma ba a hana kai ka ce sami Allahu liman hamidahu din ba. Wannan bawan Allah ya yi addu'a, ya ce shi ɗalibi ne a jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Wudil. Ya ce ya kasance shi mutum ne mai son addini tare da yawon bibiyar majalisai da ake yawon gabatar da karatuttuka na addinin musulunci. Ya ce kuma Allah ya azurta shi da haddace Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa ma albarka a ciki. Ce da Allah malam, ina roƙon ka sani cikin addu'a da kai da yan uwa na wannan majalisi, Allah ya fito min da wata sana'a da zan rinka yi saboda in samu damar halartar karatukan nan, sannan in samu damar sayan littattafai da ake koyarwa a wannan majalisai. Amma yanzu haka ba da hali saboda ba da sana'a. Ya ce kuma idan akwai wani wanda zai iya taimaka min da abin da zan rinka yi masa na aiki yana biya na koya yake, a shirye nake domin yin haka. Allah mai da malam gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi. To muna maka addu'a dan uwa, Allah ya ma albarka, Allah kuma ya taimake ka, Allah ya sa alheri a rayuwa. Ka yi haƙuri, duk mutum da aka ce yana karatu a jami'a dole za ka wuce ta wannan yanayi na rayuwa na baka da kwabin da za ka kashe, baka da sana'a. Tunda yanzu kana karatun jami'a ne, ka ɗan daure ka samu wani abin da zai ɗan riƙe ka koyaya, ka samu ka gama karatun, shine babban sana'a. Ina baka wannan shawara. Yanzu wani ya zo ya ɗauke ka, ya ɗauke ka, ya hana ka zuwa makaranta, ka ga an ci baya. So ka yi haƙuri kamar yadda kowane ɗalibi yake haƙuri, ka jure kamar yadda kowane ɗalibi yake jurewa. Majalisan da kake zuwa, karatun da kake zuwa, ka zo ka samu nan Malam Ikirma, ka gaya masa ga lambar wayar ka nan, ka gaya masa majalisi kaza kake zuwa da sunan littattafan da ake koyarwa. Insha Allah za a sama maka littattafan ka ci gaba da zuwa insha Allah, kuma za mu yi maka addu'a Allah ya baka nasara da dacewa. Malam, ga takardar tasa, sai a ajiye ta. Ka zo ka same shi an gama karatu, ka ce mai kai, sai ka faɗi sunan littattafan da kake zuwa insha Allah. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun amsa wannan amsa. Yace idan mutum ya salati ya ce Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin, to shi malam za a rubuta mai yayi salati guda ne ko ku sai ya kai har ƙarshe? A'a, ya kai har ƙarshe. Wannan salati annabi ne amma bai cika ba.
To ka yi cikakke. Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo cikakkun salatin kala-kala daban-daban a cikin sifar salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ka je ka neme shi, ka samu salatan, sai ka tafafata. Allah ya ce maka. Wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ina wa barakatuh, ina wa malam fata alkhairi, Ubangiji ya ji kan iyaye, ya sa aiki kyakkyawan ƙarshe, amin. Mace ce ta ce tana tare da mijinta ne, yana kyautata mata matuƙa, yana kuma faranta mata rai. Ta ce amma duk inda lokacin da muka samu saɓani da shi, ko bai kai fushi ba, sai in ji zuciyata kamar za ta fashe, raina ya yi mugun ɓaci. Ma'ana ba ta masa da wasa, shi yana kyautata mata amma ita tana da yawan fushi, tana da faɗa. To in Allah ya sa kina da rabo, za ki ci gaba da zama da miji mai kyautata miki, mai faranta miki, to kya zama mai haƙuri. In ko kika ci gaba da wannan, wataran za ki zama bazawara. A ƙwarai da gaske. Ki rabu da, ki ji tsoron wato haƙurin mai haƙuri irin wannan mijin. Yana da juriya, yana da dauriya, yana da haƙuri, yana haɗiyewa. Ke da kanki kika ce yana kyautata miki, ke da kanki. Amma ki ce wai da ya ɓata miki, wai ko bai kai fushi ba, ji kike kamar za ki fashe. Wannan baiwar Allah, alamu yana nuna ina ji akwai wasu aljanu da abaibaɗe a kanki. A wannan zamani da ake neman irin wannan miji ɗan albarka, irin wannan miji na alheri, irin wannan miji fulawa, in ka samu fulawa ba sai dai ka kwaba ka abin nan ba. A ce wai zaki zo ki zaki wa kanki barna, ki maza ki je ki tuba. Ina baki wuridi, maza ki je ki kama ki rinka zikirin safe da zikirin yamma, dan ba mamaki da abaibaɗe a kanki. Wannan yawan fushin da kike ba a daidai kike ba. Ki yawai ta karanta suratul baqara. Kuma daga yau ki je ki ba shi haƙuri, ki ce fushin da kike kin je makaranta an ce miki ba kyau. Ba ki san akwai yar uwarki da in ta tana motsawa buge ta ake yi ba? Akwai wanda fa duka suke bugu. Ta ce wallahi malam in ya sa ni a gaba ya rinka duka na yanda ka san jaki. Ta ce amma ina son kayana dan rufin asiri ya fi komai. Ta ce da cinka da shanka da gurin zamanka mai karasa malam. Ta da ku amma wallahi ta yadda za ta zauna. Ke kuma yanzu ba fa goyon bayan dukan nake ba fa. Yawwa. Yawwa, dan kar wani ya je, ka san lokacin juya abubuwa ne. Yawwa. Kada ki kuskura ki kashe aurenki. Kuma wannan mijin in kika bakanta masa sai Allah ya saka mai tun a duniya kafin lahira. Wallahi malam akwai mazan kirki, yan arziki masu haƙuri, suna sauƙaƙa wa mata, suna haƙuri da mata, amma in ka ga yadda mata suke musu abun ba kyau. Me ya kai ki? Kin ce yana kyauta miki, me kike jira? Ki biyayya, ki da'a, ki ladabi, ki kyautata. In kin samu miji da zai ba da ci da sha da komai da komai, me kika rasa a wannan zamani? Wallahi mala akwai matan da sun sha kawo mana kuka. Billahi azimu abincin da za su ci mai gidan baya iya musu. In ta yi magana ce ke dalla in za ki je ki nemo, ki je ki nemo, sata zan yi. Ta ce zai je buge bugensa duk ya dawo bai samu ba, haka zai zo kwanta mata a gida ta birgima. Sai dukan yara, da yaro ya yi kuskure pop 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 bugu, saboda ba komai a jihunsa. Amma ta haƙura, abincin da za ta ci babu. Sai ke ki daidai ki ta yi wata yassa ta je ta zuga shi ta ce ga wata yar budurwa nan ta taso yar gidan kawunka, mutum ya arziki, ka je ka aure ta mai ladabi da biyayya. Shi yasa ake muku kishiya ai nan take. Duk mijin da kike mai azaba zai yi tunanin ya zai samu hanya da haka ki tuba. Ni ba zan goyi bayan ki ba a wannan takarda taki. Allah shirye ki, Allah ba ki ikon gyara. Wannan kuma cewa ta yi, malam da Allah ina neman addu'a.
Ina da manema na a aure, amma duk wanda ya zo maganar aure sai abu ya ƙi yiwuwa, abu ya lalace. Taimaka min da addu'a, sako daga almajirarka. Allah mai da malam gida lafiya. To Allah ya yi ga 'yar 500 ɗinta ma ta aiko, ta ce a miƙa asusun masallaci a mata addu'a, Allah ya tabbatar da manema. Daga hannu kai, Allah ya tabbatar mata. Allah ya wani kawo mata mutanen kirki na arziki. Ya Allah, albarkacin 'yar 500 ɗin da ta bayar, Allah ka mana albishir da samun saurayi lafiyayye mai miliyan 500 ma. Allah ya aurar da ita. Kuma wanda kuke zaune abin ya gagara, Allah ya fitar da ku halin da kuke ciki. Allah ya sa a dace. Irin wannan yawanci suna faruwa yanzu, matsalar da ke damun 'yan mata kenan. Sai mai neman ya zo, da an ce fito sai ya put. Da haka in kina son ma saurayi ya zauna, karki ce ya fito, sai dai ta zuwa zance, ita wanke besfarsa yana zuwa, ko yana wanke lifan ɗinsa yana zuwa, amma da an ce ya fito to ya daina zuwa kenan. Shedanu ne, a'a aljanu ne, a'a ka kasa gane me suke nufi wallahi. Gani suke da an ce ma ka fito ɗin nan ayan tayar maka da hankali. Za ka ku daina shiga neman aure in ba ku shirya ba. Bata lokaci ne, bautar ƙasa ne kawai. Duk wanda ya shirya yana da kuɗin aurensa, bismillah, ya tafi ya je fara nema. Idan ka san baka kimtsa ba, baka yi tanadi ba, ka rabu da su su ta wuciya. Ce Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Amma idan ka kimtsa ka shirya, shikenan. Duk wanda yake da kuɗinsa a aljihu ya ga mai kankana ya kasa kankana a bakin titi, manya-manya da ƙanana ƙanana, in ya je ba zai zaɓi nunanniya ba, wanda daga gida, daga mota sai mai sai wuƙa. Yawwa, to haka ake so. Kana shiga daman ka kimtsa, kana gamawa da an ce fito sai ka ce bismillah, sai ka fito. Amma ba a ce ka fito kai put ka tafi ba. To ya fi daɗi, ba wahala, ba hidi, ba wani zage-zage, ba sa ido, ba waye waye. Matsaloli ne ga sunan. Allah aurar da ku. Malam, da Allah ina neman addu'ar ka da ta yan uwa akan wata larura da ke damuna. Na gode, Allah ya yi maka. Ai tunda na ga kayi ko takardar nan rabinta a yanki a gefe a haka, na san kai mai larura ne. Ka duba takardar da kuma da fensir ya rubuta ta. Ba sai ka yi bayani ba, na san kana da matsala. Allah ya yi maka. Wanda ya ce Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya musu albarka. Da Allah dakta ka taya ni addu'a da kai da yan uwa masu albarka. Bashi ya min yawa, gashi wallahi ba da hanyar biya. Wala ka taimaka min da addu'a, Allah ya hore min hanyar da zan biya. Allah ya biya maka. Allah ka bashi yadda zai yi, Allah ka bashi yadda zai yi. Ya Allah, ba su sukan da suke kanmu, ya Allah. Allah ba dan halin mu ba, Allah ka biya mana. Allah kai ne mai taskar arziki, kai ne mai taskar dukiya, kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa. Jama'a, bashi bala'i ne, bashi larura ne, bashi matsala ne. Kowa ya roki Allah, Allah ya biya mai bashin da ke kansa. Wanda kuma ba bashi a kansa, bai ci bashi ba, to ya roki Allah kada ya jarabe shi da cin bashi. Amma wannan dan uwana mu ya cancanta mai masa addu'a. Kuma Bahaushe ya ce wai bashi hanji ne, wai akwai shi wai a cikin kowa. Kalla ka samu wanda babu rancen wani abu a kan shi, ko kaya ko alkawari ko amana na wani. Idan abin da aka ce bashi kuma ana jiran ka biya shi. Ya Allah ka biya mana duk abin da yake kanmu ba namu ba. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka kyauta rayuwarmu, Allah ka inganta rayuwarmu, Allah ka sa aljanna makoma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.